Yaya hukuncin yin birthday idan an kewayo ranar haihuwa ta kewayo a yi wa yaro bikin birthday? Wannan kiristanci ne, al'ada ce da bata dace da musulunci ba. Ba wani birthday a cikin addinin musulunci. Daga ranar suna yini na bakwai ɗin nan aka yanka mutum ragon suna, magana ta riga ta kare. Ka ce bari sati ya zagayo kai wani biki, ko sati ya zagayo ka sake wani biki, ko shekara ta zagayo kai biki, duk waɗannan bidiyoyi ne. Sannan koyi ne da kirista cikin al'adunsu, wanda mu al'umma ta addinin musulunci so ake mazanto al'umma mai cin gashin kanta, wadda ba ta kwaikwayon waɗansu ta'adu da al'adu daga wajen wata, sai dai a koya daga wajenta. Domin ka'idar koyo da kwaikwayo ita ce kullum mai rauni shi ke kwaikwayon mai ƙarfi. A yayin da ka kwaikwayi Yahudu ko Nasara, abin da ka ɗauka shi ne yake da abin a koya, kai ba ka da abin a koya a wurinka. Sai ka zama mai rauni, kai ne kaskantacce, wulakantacce, ka mayar da shi shine mai daraja ɗaukakakke. Da haka shirme ne mutanen mu suke zo ana wa yaro birthday ko cewa kansa ko yawa matarsa ko mai, duk wannan al'adu ne kirista. Ya kamata musulmi ya tsarkake kansa daga wannan ɗabi'un, ba su dace ba. Allah ganar da mu.